Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau dai a gurguje za mu iya cewa wannan al'amari za mu iya kiran shi da a san doka a zauna lafiya. Wannan dai matashin baristan nan ne, wato dai ɗan gwagwarmaya mai rajin kare haƙƙin bil'adama a faɗin jihar Kano da arewacin Najeriya, wanda aka fi sani da Barista Abba Hikima, wato dai gatan mara gata. Wato dai ya yi batutuwa akan wasu al'amura da suke faruwa musamman a hukumance, wanda kuma suke karo da yadda kundin tsarin mulki yake. Ya ce mafi akasari da yawa za ku ga jami'an tsaro, soja ko 'yan sanda, suna dukan bil'adama babu gaira babu dalili, ko da kuwa ya aikata wani laifi, kundin tsarin mulki baya ba da damar a dake shi, domin dai komai yana da ƙa'ida. Ya ce da zaran an kama ka da wani laifi, ko a sa ka tsallen kwaɗo, ko baka gwale-gwale, ko sa ka kai wani abu wanda ba a cikin tsarin mulki yake ba, to haƙiƙa ya ce wannan cin zarafin bil'adama ne, kuma akwai hanyoyi da ake bi domin mutum ya samu miliyoyin kuɗi ta fuskar ƙwatan masa haƙƙinsa, kamar yadda ya buga misali na wasu al'amura da ya yi a baya, kamar nema wani yaro mai adaidaita sahu 'yancinsa a gaban wata kotu akan yadda 'yan sanda suka ci zarafinsa na dukansa, kuma yaron har ya samu kuɗi naira miliyan 3. Ya ba da misalai da dama, ya kuma ba da yadda 'yan sanda ya kamata su aiwatar da aikinsu da kuma iyakar da ita ce iyakarsu da kuma inda bai zamo iyakarsu ba, domin gudun guje wa faɗawa wuce gona da iri. Baristan dai ya yi maganganu masu matuƙar muhimmanci da zai wayar da kanku muddin kuka saurari kalamansa daga farko har ƙarshe. Ku saurare shi kafin mu ji yadda abin ya kasance.
To, ga wani ya ce, "Aha barista, kai ma idan ka shiga hannunsu ko tantama bana yi sai ka yi tsallen kwaɗo." To, wannan yana bani ansa ne akan bidiyon da na inda nake faɗa cewa haramun ne ɗan sanda ko soja ya sa mutum tsallen kwaɗo ko duka ko abubuwa da suke kamar na askiya mutum gashi ko a sa mutum wani kamo kifi a cikin kotu, a cikin kwata da sauransu, inda muka ce ba daidai ba ne. Wasu kuma a cikin wannan comment ɗin da muka yi sun faɗa cewa ai abin ma baya yiwuwa, ya za a yi ɗan sanda ko soja ka ɗauki sunan shi ka je ka kai shi kotu ka samu hukunci a kansa? To, gaskiya ne, ina ba jama'a shawara, duk wanda ɗan sanda ko soja ya sa shi aiki ko gwale-gwale, kada ya ce ba zai yi ba. Idan ka ce ba za ka yi ba, za su dake ka su maka illa da ba ita kenan ba. Akwai ɗan sanda ɗan uwansu ma, ogansu ne ma, a gabana an saka shi tsallen kwaɗo, kuma sai bayan yayi ya gama sannan ya ce musu, "Ni ne wane wane oganku." Yana tsallen kwaɗo yana cewa, "Ni ne OC wane, OC wane." Sannan suka ce, "A OC sa." Suna da shirme sosai, za su yi maka shirme in ka je gurin su suna wannan abin nasu, ka yi abin da suka ce din shine wayewa, shine hankali. Amma abin da zai faru bayan wannan ne nake gaya muku cewa idan mutum ya saka tsallen kwaɗo ko ya ci zarafinka, kawai ka gane sunan shi da lambarsa ta aiki. Kuma ina tabbatar muku idan ka je kotu zaka samu makudan kuɗaɗe. An yi ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Ni da kaina na yi wannan da dama. Bara ma in ba ku hujja yanzu guda ɗaya ku gani. Ga hujja nan, wannan case ne da aka yi. Wannan mutumin ɗan adaidaita sahu ne, gashin tricycle, "Tricyclist tortured by policeman gets 3 million naira compensation." Wannan case ɗin naira miliyan 3 aka bawa wannan bawan Allah, kuma ɗan adaidaita sahu ne a nan Kano. Aka bashi naira miliyan 3, ga check ɗinsa nan a hannun shi da naira miliyan 3 da ko ta sa aka bashi. Gashi nan ya karɓi kuɗinsa, ya zama miloniya. Kuma wannan case ɗin gashi nan a cikin shekarar nan ma aka yi shi, April 2022. Gashi nan, gashi nan, ni ne kuma ne wannan case ɗin, gashi nan. So bai kamata ma nuna muku wannan ba saboda aikin mutum baya bayyana abin da ya yi. To amma ina faɗa muku ne don jama'a su waye kusan cewa ɗan sanda ko soja ko menene ba su ƙarfin doka ba, kuma 'yan Najeriya ne. Amma in sun sa ku aiki ko gwale-gwale ku yi. Yauwa, in sun sa ku aiki ko gwale-gwale ku yi, amma daga baya ku garzaya kotu ku kai su ƙara da sunansu. Kuma ina tabbatar muku za ku samu kotunan Najeriya za su shiga cikin account ɗinsu na banki, za su ɗauki kuɗin da ake basu na salary su baku. Kuma inda za mu buɗe wannan ƙofar da mun samu sauƙi a Najeriya, saboda shine zai mana maganin cin zarafi da cin kashi da ake wa 'yan Najeriya. Dokoki sun hana cin zarafi ko duka ko zagi. Bayan tsarin mulkin Najeriya akwai Anti-Torture Act 2017, shi ma ya hana Hatta ɗaure mutum a guri mai wari duka an hana. Kuma mu 'yan Najeriya ne, kuma dokokin nan suna aiki.
To jama'a, kun ji dai yadda Barista Abba Hikima ya faɗi dalilai da kuma hujjoji da kuma abubuwan da shi ya aiwatar a karan kansa na ƙwato wasu da yawa daga haƙƙinsu na daga irin wannan cin zarafi, wanda wasu za a dake su, wasu a sa tsallen kwaɗo, wasu a ce su kamo kifin oga a kwata, wasu kuma a yi musu aski, wasu dai a yi musu cin zarafi kala-kala, a yi musu dukan da duk tabo zai fito ko kuma mari ko wani abu. Ya ce idan suka saka, to fa a wannan lokaci ka yi, domin ka ƙi jikinka ne zai gaya maka, amma fa ba doka ba ce ta sa ka ala tilas ka yi don sun fi ƙarfin ka ne. Daga bisani sai ka fito ka nemi haƙƙinka, wanda kuma wajibi a karɓa maka haƙƙinka a matsayinka na wanda aka zalunta. Ya faɗi ƙa'idoji dai kamar yadda kuka ji a bidiyoyin nan da kuma yadda tsarin yake. Don haka mutane a yi ƙoƙari a san doka domin a zauna lafiya, domin Bature yana cewa "Ignorance of law is not an excuse", wato ban san hukunci ko shari'a ba, ba uzuri ba ne. Bisalam.